Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allahu za mu yi nasiha dangane da yanayi na harhawar farashi da muka samu kanmu a wannan ƙasa tamu Najeriya. Hakika harhawar farashi ɗaya ne daga cikin matsaloli na tattalin arziki da suke shafar al'ummu da ɗaiɗaikun al'umma. Kuma a tarihin duniya, tun a tsohon tarihi an samu wannan matsala, hatta a tarihinmu na musulunci an samu matsala ta harhawar farashi. Don haka Imamun Nasa'i ya rawaito hadisi wanda Imamu Anas bin Malik ya fitar da shi cewa an samu harhawar farashi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nemi ya ƙayyade musu farashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ba zai ƙayyade farashi ba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine mai sanya farashi, shine mai riƙewa, shine mai sakarwa. Ƙarƙashin haka malamai suka ce a asali bai halatta a ƙayyade farashi na abubuwa da ake ta'amuli da su a kasuwanninmu. Amma idan an shiga yanayi na ƙunci da kuma matsatsi na rayuwa, ya zanto cewa ana iya samun zaluntar al'umma, wasu daga cikin malaman suka ce ya halatta a ƙayyade farashi. Daga cikin manya-manyan maluman musulunci da suka ce ya halatta a ƙayyade farashi akwai Imam Abu Hanifa da kuma wasu daga cikin malaman Malikiya da kuma Malam Ibnu Taimiyya da babban almajirinsa Malam Ibnu Qayyim. Don haka dai idan an samu yanayi da farashi ya zanto cewa mawadata ko 'yan kasuwa suna amfani da shi don kuntatawa al'umma, to wajibi ne gwamnati ta shigo ciki domin samun sauƙi ko samarwa al'umma sauƙi. Shi yasa wannan harhawar farashi ya shafi kowanne ɓangare na rayuwa a wannan ƙasa tamu. Ka ɗauki gajeren misali, a shekara 10 daga shekarar 2014 zuwa 2024 a Najeriya, kusan abin da bai linka linki 10 ba kaɗan ne. Wannan yana nufin idan kana da naira 1,000, to yanzu ta koma naira 500. Idan kana da 10,000 ta koma 1,000. Idan kana da 500, idan kana da miliyan 1 ta koma 100,000. Idan kana da miliyan 100 ta koma miliyan 10. Wannan zaka gane shi a fili idan ka duba farashi na shekara 10 da kuma farashi na yanzu. Misali, buhun shinkafa 'yar ƙasar waje wacce ake cewa Thailand ta kasance ana siyar da ita naira 7,500 zuwa naira 8,000. A yanzu magana ake ta naira 80,000 ko kuma 70,000 ko wani abu da ya kama da haka. Mai wacce ta yake ɗauke da lita 25, da ana siyar da shi a kan kuɗi naira 5,000 zuwa 5,500. A yanzu ya koma 45,000 zuwa 50,000. Hakanan taliya 'yar ƙasar waje da ana siyar da ita naira 1,400 zuwa da 600, a yanzu ta koma 14,000 zuwa naira 16,000. Kusan dukkanin abin da ka ɗauka na ɓangarorin rayuwa za ka ga ya taɓu ko kuma ya tasirantu da wannan asalin tsada da ake ta fama da ita. Don haka Hatta ɓangarorin ibadarmu ya taɓu da irin waɗannan. Ka duba aikin haji, a shekaru 10 da suka wuce ana biyan kuɗin aikin haji daga naira 400,000 zuwa naira 500,000 ko wani abu makamancin haka. Amma a yau magana ake ta naira miliyan 5 ko kuma abin da ya kama da haka sama ko ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi a wannan yanayi na tsada da kuma kuncin rayuwa da ake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himma.